Da irin jajircewar da aka yi da ƙaddara ta Ubangiji ta sa mun kaci zaɓe ba zato ba tsammani ga wasu masalan waɗanda muka yi hamayya da su. Don saboda rashin ganewa ne ko saboda menene, Allahu alam, ko izgili ne, akwai wanda cikin su muna ji aka fara ko kuna ji shabi kuke, yace waɗanda muka jayayya da su, tsakaninmu da su kamar sama da ƙasa ne. Su a sama misali, tsakaninmu ya da su kamar sama da ƙasa ne. Kaga shi ba ko ala ba ma magana a ci ba mu ci zaɓe ka fito ba. Allah ko shi adabi ne, wanda ya ga dama ya ba, sai Allah da ƙarfin iko ne ya ga dama ya ba Dauda. Kuma muna godiya ga Ubangiji bai wadda Allah ya mana. Kuma Dauda Allah ya dibi niyya ta da tamu, halin da jihar nan ta samu kanta, Allah cikin ƙarfin ikon shi Dauda baya da wata niyya. Dama mai arziki ne, kowa sani, shi ma da ya ga magana ya sani ba shi da niyya ya ci gwamnati don ya saci kuɗin Zamfara, sai dai ya taimake ta Allah.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online.
Kallonmu da sauraronmu, muna tare da mai girma dattijon jam'iyyar PDP a jihar Zamfara kuma jigon jam'iyyar PDP a halin yanzu, ɗaya daga cikin dattawan da suka nuna jajircewa suka yi ruwa sa His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare a nasara aka samu nasara, dattijo Alhaji Garba.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ranka daɗe, ba ɗan kwanakin nan mun tsinkayo ku a shafukan sada zumunta da mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. tattauna da ku ga wasu abubuwa da suka shafi jam'iyya, daga ciki har kansu. Shin mai girma dattijan jam'iyyar PDP, a wajen wannan taro ne kuka mayar da hankali ga mai girma gwamna?
To, bismillah rahman rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To, taro da kuka gani na shekaran jiya, gwamna ya kira shi da ƙashin kanshi, shi ya kira 'yan jam'iyya, kuma mun ɗan ebo ne kowace local government mutum goma goma kawai aka ce a ɗebo. Saboda in ba ku manta ba, tun da abin da aka yi kuna biye. Lokacin da aka ci zaɓen nan muka gama kamfen, Allah ya kaddari gwamnati ta samu ga mai Dauda, sai ta kasance lokaci bai bari aka tara 'ya'yan jam'iyya aka yi masu godiya muka yi juna murna ba. To shine dai aka yi ta yi, kuma aka zo ga sallah babba ta zo. Zaman dai da aka buƙata a yi na a gode ma juna, a juna barka da arziki, to ba a samu yi ne ba. To sai dai yanzu Allah cikin iko ne muka yi amfani da wanga lokacin, madadin a kira ƙananan hukumomin gaba ɗaya za mu yi wannan ɗin, amma dai wannan an kira ƙananan hukumomi, ko wace ƙaramar hukuma aka ɗebo mutum goma goma don mu yi masu godiya da irin jajircewar da aka yi da ƙaddara ta Ubangiji ta sa mun kaci zaɓe ba zato ba tsammani ga wasu masalan waɗanda muka yi hamayya da su. Don saboda rashin ganewa ne ko saboda menene, Allahu alam, ko izgili ne, akwai wanda cikin su muna ji aka fara ko kuna ji shabi kuke, yace waɗanda muka jayayya da su, tsakaninmu da su kamar sama da ƙasa ne. Su a sama misali, tsakaninmu ya da su kamar sama da ƙasa ne. Kaga shi ba ko ala ba ma magana a ci ba mu ci zaɓe ka fito ba. Allah ko shi adabi ne, wanda ya ga dama ya ba, sai Allah da ƙarfin iko ne ya ga dama ya ba Dauda. Kuma muna godiya ga Ubangiji bai wadda Allah ya mana. Kuma Dauda Allah ya dibi niyya ta da tamu, halin da jihar nan ta samu kanta, Allah cikin ƙarfin ikon shi Dauda baya da wata niyya. Dama mai arziki ne, kowa sani, shi ma da ya ga magana ya sani ba shi da niyya ya ci gwamnati don ya saci kuɗin Zamfara, sai dai ya taimake ta. Allah ya taimake mu, ya zo yana da nufin ya sassaita ta, kuma muna mai kyakkyawan zato. Zaton da muka yi mashi, muna fatar Allah shi bashi ikon aiwatar da abin da aka zato ne fiye ma da abin da zaton da aka yi mashi. Saboda haka mutanen da suka taimake mu, suka goya mana baya ba daɗi ba a bari, kuma Allah ya kai mu inda ya kai mu, muna ƙara musu godiya, muna ba su jinjina, muna ƙara ba su haƙuri. Kuma in Allah ya so da ba da daɗewa ba za a ƙara kiransu, a ƙara faɗaɗa taron don a gode ma jama'a, kowa ya ga gwamna ne ya gaisa da gwamnan shi, don wani sai hange ne ɗaya kai, amma kaga shekarun da ta aka yi taro hili da hili, kowa ya gan shi ya gan shi. Kuma tabbas muna kyautata ma Dr. Dauda Lawal da zato, ba mu ɗaya ba da 'yan jam'iyya ta ko na gehe, kuma ai an gani tun yanzu an gwargwado an fara abin da aka fara. Babban abin da ya dame shi dai harkar tsaron nan, Kuma gaskiya tana duk wannan mayanun da ba an ci zaɓe, mayanun da ya kai, wallahi na buƙatar harkar tsaron nan ga sai ta ne. Saboda haka muna mai fata ta alheri, Allah ya mana shi jagoranci, Allah ya taimake mu a ce gwamma da aka yi.
Mai girma dattijon jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, mun ga Dr. Dauda Lawal Dare bayan ya gama maganganu da sauransu ya yi magana kan cewa zai rage yawan ma'aikatu na gwamnatin jihar Zamfara daga 28 zuwa 16 domin ganin cewa an rage kashin kuɗi barkatai. Kowane tsokaci za ka yi kan wannan albishir da ya muku a wannan lokaci?
Ai kusan ina zaton, ina mai kisa zato, ina ganin har kusan ya aiwatar da wannan. Duk ya kira mu ya faɗa mana, ya ce yadda iske gwamnatin nan gaskiya ba za ta taho haka yadda take ba, amma zai rage ministry, zai rage ma'aikatu, ko kwamishina ya ce abin da zai yi 16. Ministry kuma ina jin guda nawa ne shi ma ce zai yi, kuma waɗannan ina ganin kamar har yayi. Eh, to kuma shi ne zai yi dai don tsarin da ya da abin zai tafi, kowa ce gwamnati da aka yi zai taɓo ko ina.
Sannan kuma Excellency ya ba da haƙuri ga 'yan jam'iyya duba da yanayin da aka samu jiha babu ko motocin da su kansu Excellency da Deputy Gwamna da Speaker za su hau babu, an kwashi. Sannan kuma ya ce a yi haƙuri, kusan kowa zai samu wani aiki daga cikin aikin gwamnati insha Allahu. Kowane haƙuri za a ƙara ba 'yan jam'iyyar PDP na faɗin local government 14?
To shi dai Dr. Dauda Lawal, haɗuwanmu da shi bisa ga gaskiya mutum ne mai faɗa da cikawa. Kuma yadda suka saba, yadda muka saba zan ce, tunda dai duk mu ne muna can jam'iyyar nan da rana tsaka mun kaɓa gari mun ka koma gehen Daudan nan. Abinda aka saba wancan gehen, ai kaga duk bai shi da sallah. To kuma baya da wata manufa wallahi bayan ya gyara jihar Zamfara. Ai kaga yanzu waye take ko ne ko ya biya wani sashi nasu, ya biya da rabi waɗanda aka yi shekaru ga ranar zane, amma ya biya wasu kuma zai cika sauran. Duk abin da ka sani lalace kwance, in Allah ya so yarda a dai haƙuri, a dai haƙuri, a yi mashi uzuri, in Allah ya so yarda zai gyara jihar nan, zai saita ta insha Allah. Duk wasu masana'antu da 'yan kasuwa da ka sani duk zai taɓo wannan. Shi kuma ba zai yi alƙawari na ƙarya ba, tabbas mun sani. Haɗuwar mu da shi da taron mu da shi ba magana yaudara ko ƙarya ciki, abin da zai yi zai yi, wanda ba zai yi ba zai yi ba gaskiya.
Ranka daɗe, al'adar jam'iyya ce kowace iri, in aka samu gwamnati kusa da ƙarshe za ka ga akwai 'ya'yan jam'iyyar ku waɗanda suna da buƙatoci da yawa kamar neman majalisun ƙananan hukumomi, kansiloli da makamantansu. Shan matsayinka wanda ka daɗe kana sha'anin siyasa a jihar Zamfara, shin ko kun tattauna wannan batu da mai girma gwamna lokacin taron ku?
Ai wannan wajibi ne maganar kantoma, tunda ba zaɓe za a yanzu, dole zai yi kantomomi don ita lokacin gama ita a ƙawahun gwamnatin jiha. Ya kamata a yi shi kuma za a yi ba da ɓata lokaci ba, za ka ji an yi su. Za a yi kantomomi ba da ɓata lokaci ba insha Allah. Ai in gwamna bai da labarin ƙaramar hukuma, ai kaga ba cikakken bayani, amma muddin yana da kantoma Gumi, yanzu in ya tashi wa zai tambaya labarin Gumi? Amma in yana da kantoma Gumi, yas abu in an yi za a ji shi haka kowace local government. Saboda haka yana nan yana shirye-shiryen shi, kuma shirye-shirye sun yi nisa insha Allah.
To ranka daɗe, wani kira gare ka ga al'ummar jihar Zamfara a ƙarshe, musamman an yi sallan nan dai wasu suna ta kallon cewa da kuka je wurin mai girma gwamna kila a ɗauki tarin tulin kuɗi irin yadda wasu ke yi, musamman waɗanda yanzu haka suke riƙe da jam'iyyar adawa suke ba mutanen su kuɗi da fati, amma dai an ga mai girma gwamna ya yi magana da ku kan sha'anin ci gaban jihar Zamfara, kun dawo kuna dariya fara-fara, ga kuma sha'anin tsaron nan. A ƙarshe wani kira gare ka ga 'ya'yan jam'iyyar PDP musamman jihar Zamfara?
Abin da aka kira na ga 'ya'yan jam'iyyar PDP, ba na PDP ba, ɗan jihar Zamfara, ya yi ma Dauda uzuri kuma a yi hankuri. Duk abin da ya cancanci mutum ya samu a gwamnati zai samu, amma irin waɗancan abubuwan da aka saba, gaskiya shi ya gaya mana fili da hili ba zai irin waɗancan abubuwan a ɗauki kuɗi inda bai kamata ana watsawa. To jama'an nan da na zaɓe mu insha Allah su yawa aiki kuma za a gani, kuma duk wanda ya wahala in Allah ya so da gwargwadon abin da arabu mutum zai samu.
Kamar ya ranka daɗe, kana maganar cewa 'yan siyasa ku kuke kuna cewa irin abubuwan nan. To 'yan siyasa kun gaji a ga ana hada-hada ana fataka da
To yanzu za a rage ta, ai kaga hada-hada inda ta kai mu ko.
Kana ga ba zai kawo cikas ga jam'iyyar?
A akwai alama insha Allah. In dai mutum mai son ci gaban jiha ne da ci gaban matasan mu na baya, to.
To ba wani abu kuma ai ba cewa aka yi ba za a yi koyi ba, ai za a yi din, amma dai na shirme irin wannan na ba gaira ba dalili a ɗebi kan baki a ba tumakin baki a ba za a yi ba insha Allah. Duk abin da zai yi zai yi shi kan tsari, kuma mutane za su yaba. A dai dan ba da lokaci, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Allah ya so yadda za a yi, za a ce gwamma da mun.
Mun gode ranka da
Na gode ni ma, Allah saka da alheri.
Duka duka nan ne muka zo ƙarshen wannan tattaunawa tare da dattijon jam'iyyar PDP na jihar Zamfara. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni Bello Hassani nake cewa sai wani lokaci.